Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A yau ne wani ibtila'i ya faru a cikin kasuwar Singa da ke cikin garin Kano.
Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu taya ƴan uwanmu da abokan arzikinmu da jaje. Wanda suka yi asara, Allah mai musu da alkhairi. Wanda kuma ba su yi asara ba, Allah ka ƙara tsare dukiyoyinsu. Musabbabin abin da ya tada gobarar nan shine wasu sun ce wutan NEPA, wasu sun ce gas, wasu kuma sun ce kamar kunna ta ma akai. A yanzu dai ana nan ana bincike akan wannan abin da ya musabbabin abin da ya haɗa gobarar nan ta kasuwar Singa, inda 'yan uwa da abokan arziki suke musu jaje akan wannan abin da ya faru na kasuwar Singa, wanda ya faru a yau a kasuwar Singa. Mutane suna miƙa jaje da Allah Ubangiji ya tsare ya kiyaye gaba. Yanzu zan nuna muku bidiyon da ya haddasa wannan gobara, saboda zan ɗan ɓoye wasu abubuwan, saboda kun san nan YouTube ba a posting wasu abin da ya danganci wuta ko akasarin haka, sukan iya rufe mutane gidan TV. Allah Ubangiji ya kiyaye, ya kiyaye, ya kiyaye, ya tsare gaba, ya tsare dukiyoyinmu da kuma rayukanmu. Wanda kuma wannan abu bai faru da su ba, Allah ka ƙara tsare su, ƙara tsare su. Wasu suka yi Allah ya kiyaye da wannan abin da ya faru, wasu kuma suna cewa gwanda haka, ai laifin 'yan kasuwan ne, wani abubuwan su suke ƙara wa rayuwar tsada. Abin da bai kai ya kawo ba sai su sa shi ya zama babba. Ma'ana abin da bai kai a ƙara masa kuɗi ba, so sai su ƙara masa kuɗi. To kuma dai menene, mu za mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma tsare mu daga cin haram, ya kuma tsare ɗan uwanmu daga cin haram. Allah ka nisanta mu da haram, Allah kusanta mu da halak duk inda take. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, Albishir News TV, to kada ka manta ka danna mana subscribe, saboda mu ringa kawo muku sababbin labarai. Nan ba da jimawa ba za mu kawo muku dalilin da ya haɗa wannan gobara. Kawai ku kasance da mu a cikin wannan TV mai albarka, Albishir News TV ta ku ce. Kada ku manta ku danna mana subscribe.